Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauran mu, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Suleiman Usman Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar da ku sani, a yau muna 11 ga watan Zulqa'ada, hijira tana da shekara 1443, inda ya daidai da 11 da watan 6, miladiya tana da shekara 2022. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar da ku sani, a kowane mako muna kawo muku shirin mu na ra'ayin matasa. Shirin namu na ra'ayin matasa na wannan mako za mu tattauna dangance da mabarata wanda aka ɗauko daga ƙasar Ghana a shekaran jiya, zana cewa Laraba, aka sauke su a babban birnin mu na Yamai na jamhuriyar Nijar. Akan wannan shiri ne za mu tattauna insha Allah, wanda kasance kusan kimanin mutum 562 wanda jirgi ya ɗauko daga Ghana na mabarata ya ka a cikin ƙasar mu ta Nijar, wanda an samu cece kuce na al'umma da dama wanda suke faɗin daga cikin waɗannan mabarata akwai rabi wanda suke 'yan ƙasar Najeriya na. To kada ku manta, masu kalmar sauran kawai ka sani, tsakanin Nijar da Najeriya an riga an zan ɗauwa da ɗan ƙani, an riga an zan ɗaya, saboda in kuka diba addinin mu ɗaya, yaren mu ɗaya, al'adodin mu kala ɗaya zanta. In kuka kama kuka duba kuka gani, tun daga abin da ya kama yanki na Maiduguri ya biyo na Sokoto, misali Illela, Amara, har shi shigo yanki na Kwanni, wannan waje kabilu na iyaka kabilu duka an riga an cuɗe wuri guda, an yi armantakeya, an yi wuri guda. Kenan me yasa kuka ga tun can farko a lokacin mulkin mallaka yasa kun ga tura na mulkin mallaka suka zo suka rarraba wannan sansani wanda a kasance gada duka haɗa na ake wuri guda? Kenan saboda ba dan komai don su kawo mana waɗanga rudani zuwa gaba na su kawo mana wannan tashin hankali, saboda mu riƙa yaƙakkan mu da kanmu zuwa gaba. To insha Allah, masu kallon mu da sauraron mu, wannan ra'ayi, wannan shiri wanga na ra'ayin matasa shine za mu tattauna a wannan mako. Sai ku bi mu a cikin bidiyon mu na wannan mako insha Allah. Kallon mu da sauran mu, kamar ku sani, a cikin shirin mu da muka tattauna da shi dangance da abin da ya shafi 'yan bara wanda a shekaran jiya ranar Laraba aka ɗauko su daga birnin Accra, Ghana, aka saukar da su a garin Yamai, jamhuriyar Nijar insha Allah, kimamin kusan mutum 562, wanda kasancewar akwai al'umma da dama wanda ke cece kucin cewa ai ba 'yan Nijar ɗaya ne ba, akwai har da 'yan Najeriya ciki. To shine muke son mu tattauna da wannan maudu'i a abin da ya samu ka gayyato baƙon wannan mako. Baƙon wannan mako, sai ka gabatar da kanka ga masu kallon mu da sauran mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Rabi'u Yahaya.
To masha Allah, Malam Rabi'u Yahaya, kaga cikin maudu'in da muke insha Allah, kamar dangance da mabaratan da suka fito daga hannun Ghana, ƙasar Ghana, aka saukar da su a shekaran jiya ranar Laraba, wanda kasance akwai matasan mu da dama 'yan wanda ke cikin ƙasashe na waje da ma cikin ƙasar Nijar suna cece kucin cewa ai ba 'yan Nijar kaɗai ne ba, akwai har da 'yan Najeriya daga ciki. Kuma idan muka yi duba a halin da tun abin da ya kama daga Maiduguri ya kama ya yi Sokoto har ya shigo Illela, Amara, in ka bincika duk wannan lokaci, in ba zamanin lokacin tura na mulkin mallaka suka zo suka rarraba mu, duka duk game da muke, saboda addinin mu ɗaya, al'adun mu ɗaya. To wasu ne suka zo suka rarraba mu, suka raba ƙasa biyu, har yasa aka samu wannan bambance bambancen ƙabiloli, har ya kai ga muna samu muna yaƙar kanmu da kanmu. To wani sako gare ku zaka tura ga 'yan uwa, ga matasa abokan arzikin mu da 'yan uwa duk masu bibiyan mu ta wannan shafi? Wani sako gare ku kuma wani ja hankali gare ka zaka tura zuwa ga al'umma insha Allah?
To bismillahir rahmanir rahim. Ni abin da nake so 'yan Afirka su lura da shi, yanzu mun wuce wurin da za mu tsaya muna cece kuce tsakanin ƙasa da ƙasa. Muna iya ɗaukar shi jahilci ga cikin yadda muka tsinci halin mu kanmu da muka samu kanmu da kanmu. Ka gane? Yanzu an wuce wurin da wani taimako ya shigo na rai ka ce wanka ɗan Mali ne ko ɗan Nijar ne ko ɗan Najeriya ne, dan ka taimake shi a Nijar ko ya taimake ka a Mali ko ka taimake shi a Najeriya ko an taimake shi a Nijar, wannan zance duka cikin jahilci ne. Me yasa Turawan suka raba mu a wannan yanki? In ka kamo tun daga Maiduguri har sai ka dantse da yankin Illela kenan, shi ake cewa Sokoto.
Sokoto, Illela.
Ka gane ko? Akwai wani tarihi wanda ake son wani bawan Allah ɗan Nijar ya hiddo shi, wanda ya aka alakanta shi da Misrawan Hausa, kaman yaren Hausa, yaren Misra yaren Hausa ne. Kana iya ganewa. Kaga Zandar da ka ganta ita ce ta rarraba wannan kabilun duka wanda kake gani tsakanin Nijar, Najeriya kenan da kake gani.
Su Daura da sauransu,
Uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya. In ka kamo Maiduguri, su Daura, Kano, Katsina, Sokoto, manyan jihohin kenan misali. To wannan mutanen uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya. Kuma abu ne cikin jahilci. Kuma ina son dukkanin wanda ya ji ɗan Nijar ko ɗan Najeriya yana zagin ɗan Nijar na zagin ɗan Najeriya ko ɗan Najeriya na zagin ɗan Nijar, dan Allah ka tambaye shi, ya je gida ya tambaye baban shi, ya ba shi tarihin kakan shi takwas. In ɗan Nijar ne, in ɗan Najeriya, na ɗaya kenan. Na biyu, wannan bawan Allah da Allah ka tambaye shi, shi musulmi ne? Ina son mutane su gane duk inda musulunci addini ya gama ku, a yanda addinin musuluncin malaman suka gama mana da musulman ƙarshen duniya na yamma da na gabas, Duk in ka saki ka kawo wani rudani a cikin su ko kuka kawo makan ku rudani, Allah ya haramta wannan rudani. Ku so junan ku, ku so kanku. In muka duba yanzu, Dan menene Turawa mulkin mallaka suka yi mana wannan abu?
Saboda musulmi ɗan uwan musulmi ne, na'am.
Ba su bar mu kabilu a ce bare bari, kaga akwai su Nijar, akwai su Najeriya.
Na'am, na'am.
Ka gane ko? A yanki a yi mana ƙasa guda misali, yankin yawa a ce an yanka tun daga arewacin Najeriya an makaro ta cikin Nijar, su can Yarbawa da Ibo a bar su kote guda.
Kenan, na'am. Su kawai yanki na kudu kenan, na'am.
Saboda me aka yi mana haka? Saboda mu sa kan mu wanga tashin hankalin. Yanzu in ka duba 'yan ta'addan mu mutanen Nijar, Najeriya ne. Su shiga su kashe cikin Najeriya, su shigo cikin Nijar su kashe.
Kashe, na'am.
'Yan Nijar kenan da 'yan Najeriya su ne. Kuma cikin wanga tun da kake ganin mutane na zage-zagen ga wa'an ga mutanen masu zage-zage tsakanin Nijar Najeriya, wai dan Allah ka dube su, ina ne gidajensu, wurin zaman su? In ka duba su babu ɗaya wanda ke cikin Najeriya. In ka duba babu mai kuɗi, babu sarkin gargajiya, babu iyalansu, babu iyalan masu kuɗi, babu masu kuɗi, babu soja, babu iyalan soja, babu police, babu wani.
Na'am, duk suna unguwanni,
Su wane ne? Talakawa ne ke cin kansu. Abinda Turawa ke buƙata kuma haida kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Gana muna kashe kanmu.
Gaban zana.
Hatta taso wani jahilci ya koma mana zagin sunan mu a junan mu a social media. Mai kuɗi bai iya gane ɗan Nijar ne kai kuɗin Najeriya. Duk wanda ya samu ka ido a matsayin ka na ɗan Nijar wai yana zagin ka a Najeriya, ka duba shi, ka je ka ga gidansu, gidansu yayi tsada bai wuce 500,000. Kuma wannan ka lalaba shi wai dala daga 500,000 yana daga 100,000 zuwa 500 yana da su ga aljihun shi.
Baya da
Shi ɗan Nijar kin daga jika 100 zuwa miliyan 1 ko jika 500 yana da su ga aljihun shi, wannan ɗan Nijar mai zagin nan. In ka duba su duka tsugunne ne suke ƙalƙashin Larabawa, suna bauta, ana bautar da su. Suna can suna haɗa tsohinmu da uwayenmu da ƙannenmu rigima. Ka gane ko? A nan cikin duniya duk in ka aje hankalinka, waɗannan mutanen ba wasu mutane ba ne. Kuma sai ka tambaye shi, da Allah malami, kai musulmi ne? Ya ce eh. Da Allah ka harrace Alƙur'ani? Eh. Menene Alƙur'ani ke gaya maka tsakanin musulmi da musulmi? Wai da ka harrace Alƙur'ani nan, fassarar izubi nawa gare ka? Me ka fahimta cikin shi tsakanin musulmi da musulmi? Ka karanta hadisai ko ka saurari malamai? Ko ka ji malamai na irin wannan jiwar da suke da muke yi ma junanmu? Na ji malami guda wanda shi ma kwatance ne yayi, Allah ji kan Sheikh Jafar, ya ce duk in za ka yi ma Bahaushe kwatance, ka yi mishi da abin da ya na kusa da shi, ko mai jin yaren Hausa dai misali cikin duniya, ka yi mishi abu na kusa da shi ya ganewa. Shi ma wannan kwatance ne yayi wanda ya kwatanta irin shin haihuwa da misali rashin haihuwa ba shi ba ne, yawan mutane ba shi ba ne arziki. Ka gane ko? Misali irin a koya musu ilimi, koyan aikin hannu kenan, kamar ma ya ƙara mana ƙarfi ne mu tashi ɗan Nijar tsayin daka, mu girka kanmu, mu ce ma shugabannin mu su yi mana wanga abu da aka ce.
Na'am, to masha Allah, Ka hanzarin kamalar Rabu, za mu komo cikin maudu'in mu ta dangance da waɗanga bayan Allah mabarata da aka ɗauko daga Ghana aka kawo Nijar.
Ka gane ko?
Kawo shi kuma wani jan hankali za ka zuwa ga gwamnatin mu na Nijar, kamar irin yadda bayan Allah da ake ɗauko su ana maido su gida kuma sai gwamnati shi banza da lamarin su? Yana da shawa a ce gwamnati akwai wani mataki wanda ya ɗauka don a hana masu komawa cikin wancan gurɓataccen hanya su sake koma can. Wani sako za ka sake tura ta wannan fanni?
Suleiman, in na hana ka noma, Suleiman, na baka abin da zaka ci?
Shi ne baka bani ba.
Baka ba baka ba.
Har yanzu akwai zomo a kanka.
In na hana ka bara, Suleiman, na baka abin da zaka ci?
Na'am.
Ka gane ko?
Baka hana.
Wa'annan mutane aka kawo su, yana da kyau a tantance su tun can tashin harko. Kenan wa'anda ke kamo su da alo su ake daga jirgi, su wa'ance wanda ke fafataka da su kenan fafataka banza ce, ba su iya lissafawa ina dan Nijar, ina wanda ba dan Nijar ba. Kuma ya kamata a ce dan wa irin wanga matsaloli sun shigo tsakanin dan Nijar Nijeriya, bai kamata ba abu na taimako a tsaya. Dan ni shaida ne, yaƙin Libya da aka yi, ni shaida ne, ina cikin mutanen da suka tai a matsayin dan Najeriya.
Na'am, kuma alhalin kai ɗan Nijar.
Ana kisa. Ban taba ganin gosulo na jirgi ba, naga gosulo sama da jirgi bakwai ɗaya bayan ɗayan da kasan mota ta yi gosulo haka suke tsaye wuri guda. Wallahi mutane ke su ma tsananin cikowa da matsatsi.
Cunkoso.
Nijar ko mota bata aiko muku ba zuwa Travelers bakin ku sabaha. Malam Suleiman.
Na'am.
Me yasa muka hau wannan jirgi? Kiristocin nan, nan ga tsimin 'yan Nijar waje guda, nan ga 'yan Najeriya, sai suka haɗa kansu suna waƙoƙi, addu'o'i na Kiristanci, sai suka ɗauko ta da yaren Hausa. Ko mun ji mu taho mu Kiristawa ne, muka ƙiya. To sai cikin mu akwai ɗaya mai jin yaren Bini, akwai ma yawa, akwai mai jin Yarbanci, akwai mai jin Ibo. Ka gane, duk 'yan Nijar ne.
'Yan Nijar ne.
Akwai masu jin Ingilishi, akwai wani bai jin Ingilishi.
Amma kaga sai suka faka a kasance 'yan
Muka ji komi da komi abin da suke nihi, suna zagin kabilun arewacin Nijeriya. Da muka ƙi bada haɗin kai ka wannan waƙa ta amine ne ta Kiristanci.
Na'am, na'am.
Ka gane ko? To mu ma sai muka buga gaba. Dan menene a wannan wuri ana son masu tafiya Turai ko ku masu tafiya gidaje? Mu mun yi niyyar mu yi rijista zuwa Canada. Saboda mi?
Mun buga gaba ne, mun yi shahada saboda addinin mu da 'yan uwanmu da ake zagi. Muka je muka gaba, na rantse da Allah mun yi sati muna tabka rigima da su cikin garin Tunis akan wanga mu 'yan arewacin Najeriya ne, kuma dole aka yarda mu 'yan arewacin Najeriya ne, 'yan jihar Katsina ne. Wallahi wallahi, daga sabkan mu Airport Murtala a Lagos, wallahi abin da aka fara tambaya, ina 'yan arewacin Najeriya? Muka daga hannunmu muka ce ga mu. Kuma duk kowane yaro kai da cikin da muka zana maka za a maida maka shi, saboda mai kishin kanmu da 'yan uwanmu. Ka gane ko? Dole ne za mu yi wanga. 'Yan Afirka mun wuce wannan wurin. Duk in ka ji wani na muka magana cewa wanga ɗan Nijar ne ko ɗan Najeriya ne akan taimakon addini ko na rayuwa, ce mai jahili ne. Dukkaninsu masu wanga ihun, har wanda suke tambaya, na ji tambaya shi da yake cewa KL ina ce, yana babban mutum ne, yana mata tambaya cikin rashin ladabi. Ta ce ita ƴan menene, ƴan ƙauyen, ba na sunan shi ganin gana su Buhari, Daura, 'yan ƙauyen Daura ce. Dan ƙauyen Daura ce mai ɗan Nijar ne. A ƙasa za ka shiga. In ka tafi bakin iyakokinmu, na gaya maka tun daga Maiduguri abin da ya kai abin ga Sokoto, akwai garin da titi ne da kasan titin garinku, ga makwabcinka mai kallon ka, ga kai wanda kuke a fas a fas, haka ne hoza titin yake.
Kamar irin za a samu Ƙauyuka guda ne sai ka isko
Ka gane ko? Ƙauye babban gari ma dai hanya ce ga ta nan, wai ita ce ho iyakai.
Na'am, na fahimta, na'am.
Ka gane? In zan sayan gishirin da zan sami ta, ina yi tsallakawa Najeriya ga mai tebur na in sai. In zan sayi magi misali, zan yi tsallakowa Nijar kai tsaye in saye shi, in zo in koma ba iyali na siya abinci. Ba ka da maraba. Duk wanda ka ji ya sa hannun shi cikin magana ta Nijar Najeriya akan tausayi, addini ko zamantakewa, ce mini shi jahili ne. Sai in masu ilimi kamar malamai da kwatance ne suke
Ban katsa hanzarin ka, mu dawo cikin har yanzu maudu'i namu na kan mabaratan nan. Kamar wani sako zaka tura ma gwamnati dangance da tallafin da ya kamata gwamnati shi ba su bayan Allah da aka maido gida?
Tallafi wannan abin da nake ba da sako gare shi, na farko a yi bincike ina masu bara, ina masu sana'a. Cikinsu akwai mabarata, akwai masana'a, akwai masu sana'a. Cikin wannan bayan Allah akwai masu ɗauko ɗiya haya, yara haya suke ɗaukowa su tura yaran bara su su zamna. In kika je kika dawo, wannan ɗiyan sallama uwayensu ake yi. Wannan abin a kama su ne a rihe da su da dukiyar da suka samu. Har uwayen da suka ba da ɗiyan ya kamata gwamnati ta hukunta su, su shiga kaso. Wanda su kuma barace suke tsananin ba su da abin da za su ci, gwamnati ta koya ma yaran nan aikin hannu da su da uwayensu don su ci da kansu. Ta ba su ko da hilin noma ne. Noman yanzu bai yiwuwa, bai da albarka sai ga mai kuɗi. A buɗa masa sana'a ta hannu irin ta mata da ƙananan yara da makarantu yadda za su taimaka ma kansu, su taimaki ƙasa gabaki ɗaya. Ka gane ko? Amma duk rikici in ya iya shigowa tsakanin, dan ni abin da ya bani haushi, tambayar da mutumin nan ke ma wannan tsohuwa, wai ke ina ce ke magana? Daga jin tambayar tashi, tsoho ne, lattijo, jahili ne, ya yi tambaya cikin jahilci. Allah ya karrama bani Adam, ka gane ko? Duk in ya zamanto kai ba hukuma ba ne, a hukuma ma akwai inda Allah ya aje maka, kakka zarta. Ka gane ko?
Kakka yanke iyaka.
Yawwa, inda aka ce maka wanga mutum ne musulmi ne dan uwanka, zaka tuhuma shi ko zaka ka duba musulunci nan kan kai ka aikata mai wannan abu. Kuma duk wanda zai ce ya shiga tsakanin talakan Nijar da talakan Najeriya, kamar ya shiga cikin hurumin Ubangiji ne.
To masha
Ina ba ku sanarwa ga abokaina, yan uwana matasa, duk wanda ya shiga hurumi wannan ya shiga hurumin Allah subhanahu wataala. Deja musulunci ya kare mana komai, mu musulmai ne. Wanda ya zage ka, ka bar shi da Allah. Na zage ka, bar ni da Allah. Ka gane? Wannan ba wai kishin kasa ba ne. Duka wannan masu wanda akwai zage-zage da aka yi baya, har yanzu ma wasu kana ji. Da Allah ka diba mutanen nan, wani irin mutane ne, ina ne gidajensu suke? Tambaye su, su tambayi uwayensu tarihin kakanninsu takwas, in a Nijar kake, in a Najeriya kake, ina ne asalinka dan Najeriya, ina ne asalinka dan Nijar?
Na'am, ban katse hanzarin ka ba to.
Ni ma kai haƙuri, zan ida tantance maka wannan jirgi da muka shigo, ka gane ko, zuwa abin ga zuwa daga Tunisia zuwa Abuja zuwa Lagos, Najeriya. Mun shigo shi ne saboda menene? Kishin yan uwanmu da kishin addinin mu. Sun yi waƙa Kiristanci da Hausa mun kiya, suka fara zage yan arewacin Najeriya da musulmai. In suka zage dan arewacin Najeriya musulmi, ni sun zage ni a matsayina na musulmi, zan iya tahiya in mutu. Sun zage addini na, sun zage mana manzo misali, sun karyata mana manzo, sun karyata mana alqur'ani, sun karyata mana addini. Me ya kamata in yi da su? In shiga cikin su a tada kura a mutu. Wallahi mun sati muna tabka rigima da su, sai da suka komo dole suka bar mu inda suka ga mu, har abin ya koma yana zame mana wasa, mun zama ayan uwa da su. Da muka je Najeriya da kasan ba mu taɓa yin wannan gadama ba. Kai tsaye aka zo aka yi mana tambaya ina yan arewacin Najeriya, muka daga hannu mu muka ce ga mu. Wannan mutane akwai wanda ya tambaya da Yarbanci, wani yayi da Ibo aka maida mai, wanda yayi da Hausa, da ma duk ɗaya ne.
Ka gane ko? Cikin mu mutum ɗaya ne bai yi rayuwa a Najeriya ba, wanda bai san ba irin hanyoyin da za ya ɓadda kanshi. Shi mun ka bar shi tsaron kayan mu. Mu da muka san komai sai muka taimaka tura gaban mu, da mai jin Yarbanci, da mai jin Ibo, da mai jin Turanci, da mai jin da masu jin Hausa. Guda akwai dan Filinge, ka gane ko? Akwai mu buyu 'yan jihar Maradi ne, akwai guda ɗan jihar Tawa ne, ka gane ko? Akwai guda ina ga SK ba Doso ne yake ko Agadas, ina gani dan Agadas ne ko mine ne. To mun buga gaba ne dan mu mine muke so mu rubuta sunayen mu zuwa Turai, zuwa Canada. To sabilin da wannan batancin da ake yi ma ɓangaren arewacin Najeriya da addinin arewacin Najeriya, muka ga gaba gaba sai da muka shigo jirgin nan, ko da mun mutu ne sai mun shiga jirgin nan, sai an kawo mu a maimakon 'yan Najeriya. To abin da nake so in jama 'yan uwan mu hankali, dan ni wanga bidiyo ba mai masu bara bake ban takaici, illa wa'in ga mutane da ke suke tsaya su biya ma Turawa buƙatar su. Turawan ga abin da suke nema kenan. Dan me suka keta mu? In ka kama tun daga Difa, akwai Tabawa cikin Najeriya, akwai su cikin Nijar, iyaka ce. Akwai Bare Bare cikin Najeriya, akwai su cikin Nijar, iyaka ce. Akwai Hausawa, akwai Hulani, ka gane, akwai Zabarmawa. An kan yankin Sokoto, ka gane ko, ka zo yankin Nijar kenan, Sokoto Nijar, akwai Zabarmawa 'yan Najeriya ne, akwai Fulani 'yan Najeriya ne, akwai 'yan Nijar 'yan Najeriya Nijar, akwai Buzaye, akwai duka kabilun da ka sani arewacin Najeriya masu aiki da musulunci muna da su cikin Nijar. Tushen mu guda shine Zandar. Akwai tarihi da aka so a datse shi, Muhammad Isuhu ya ba da goyon baya a hiddo shi, suka rihe shi, wanda sai da aka kai shi har Kano, aka kai shi aka yi magana akan shi. Dukkanin wanda ya tashi wannan yanki ya fita daga cikin Zandar. Wannan jiha da kake gani ta Zandar ita ce ta haihe mu wannan mutane, ka gane ko? To ina ba da shawara, wa'anga bambanci da muke so mu nan ga nunawa, na farko muna shiga hurumin Ubangiji, addinin Musulunci kenan. Muna cutar al'adar mu, yararraka mu da muka gama da su, da zamantakewa da haƙƙin maƙwabtaka ƙasa da ƙasa guda uku. Wanga da in muka je lahira, duk mai shiga wannan hurumin Allah zai tambaye shi, ko da shugaba ne. Shugaba ya iya shiga, ka gane ko? Amma ya san akwai Allah zai tambaye shi, ka gane ko? Wa'annan 'yan bara, tun da ake kawo 'yan bara Nijar, biya aka yi ba a taɓa tantancewa ba sai wanga gaman. Da Allah siyasa su aje mana siyasa. In muka sa kanmu wanga zage-zage da wanga tantancewa tantancewa, in dai ba zalunci ba ne ko ta'addanci, kada babu wani tsaya tantancewa. Zalunci, ta'addanci, wannan ana iya mishi tantancewa, ka gane Malam Usman? Zalunci ana iya tantance shi. Lahi Malam Suleiman, wanga zance da nake faɗa maka akan wanga tsakaninmu da Nijar, Najeriya, Mali, Senegal, in dai zaman mu addinin musulmai, kai ko da Kirista ne ma ba su haƙƙin su, suna da haƙƙi gare mu, kada mu zalunce su.
Na'am.
Wanga muna biya ma Turawa bukatunsu, don haka suka raba mu. Ya aka yi ba su barin mu yanki guda don mai ta tashin hankali, mai ta kashe kanmu? Mun biya musu bukatunsu. To ina jan hankalin 'yan Nijar da 'yan Nijeriya, talakawa da jahilai masu bibiyar ire-iren wanga abu, muna biya ma Turawa bukatunsu ne. Déjà mun biya musu, ga muna muna kashe junanmu. Sai kaga an je cikin Najeriya an kashe 'yan ta'adda, sun kashe mutane, sun shigo Nijar, ka gane ko? Su taso daga Najeriya su kashe mutane Nijar, sai su shiga cikin Najeriya kenan. Abin da buƙatar Turawa kenan. Kuma mu ga mu sauran da mu saka ta'addancin ba, muna zage-zagen juna, kuma addinin mu guda, maganganun mu guda. To dukkanin masu wannan zage-zage, in ka je su ko masu bambance-bambance, da Allah ka je ka ce tambaya maka wai da Allah me ka labarin kakan shi takwas, ina ne suka hito, ina ne suke? Ko ku je tambaya cikin babban family shi, tunda kakan shi na huɗu, da Allah yana da ɗan uwa Najeriya ko baya da? In dan Nijar ne shi, in kuma ɗan Najeriya ne, kamar shi wannan ya makakan shi wannan tambaye, kakan shi takwas, su mu kansu wannan tambaye. Kuma ka tambaye shi wai da Allah dala nawa ya aje a cikin addinin Musulunci, me ya fahimta a Alqur'ani, izbi nawa ya hardace, a hardace da me ya fahimta cikin aya Allah game da musulmi zuwa musulmi na bangon duniya, gabas zuwa yamma. To ni shawara da zan ba al'umman mu, wa'annan sashi in dai ba haraka ba ne wanda shahi ta'addanci, tantancewa ku barta. Abinda Turawa ke buƙata kenan. Shugabanninmu kuma dole su miƙa wannan takardu. In ba su kiya ba, Turawa za su sa 'yan uwanmu na gidan su kashe su wanda suke tare da su kenan. Mu ne za mu tashi mu taimaka ma kanmu 'yan Afirka. 'Yan Afirka, mu hudda kanmu daga cikin wanga yama yama tsakanin ƙasa da ƙasa. Din ka ga rikici bai shahi hukuma ba tsakanin ƙasa da ƙasa, kai talakan ƙasa kan kashi, to ka haɗa rigima, ka tanna rigima, kuma ka shiga haƙƙin Allah subhanahu wataala a matsayin ku masu addini ɗaya musulmai. Ni abin da zan ja hankali kenan. Kuma masu mabarata, ku da ke tattara su, gane kuke, kwadibar kuke, in ba ku sanya haka, ba ku so ku taimaka ma 'yan uwanku musulmai, ku nan ga tantancewa, ya baka takarda ko ka yi aiki da yaran shi, wani gari yake, ƙauye nawa ka sani. Dukkanin jihohinmu na Najeriya da na Arewacin Najeriya, akwai mutum guda wanda an ka zo cikin misali Kamaru, Senegal, Cote d'Ivoire, Algeria, ya san da zaman su, ya iya lissafawa ba. An ka mishi lissafin dan Nijar ne kai, gari kaza, gidan kaza, mai unguwa na wane, sarki na wane, ya iya ganewa. Kuma kai tsaye ne, duniya ta yi sauƙi, za a yin kira a tambaya.
In da yayi magana za ka iya gane
yare mai dama ne shi. In ka shiga Katsina, Maradi, ba ka gane komai, ko ba ka gane ba. In ka komo irin Maiduguri, Zandar, sai ya su dai mu muna iya ganewa ta wani fanni, amma tahiya an tai tahiya irin wanga rudani shigo, ba a gane komai, ko ba gane ba. Yan Najeriya nawa ke akwai cikin Nijar? Yan Nijar nawa ke akwai cikin Najeriya? Rihe bodar da Buhari yayi, ba wai ya rihe boda bane a'a dan mu yi gaba ko dan mu yi wani abu ko dan a cuta ma yan Najeriya. Ka gane ko? Alsahin da su suka yi, shugabanninmu suna gane ma junansu. Kaga yanzu wannan mai da aka gino na Zandar, da ɗan Najeriya da ke akwai Maiduguri, abin ga Daura, Kano, Katsina, Sokoto, da ya je kudu ya ɗauko man abin ga man sha, wanga kware ya zo Nijar ya sha shi. Ka gane ko? Ba dan babu riba, babu haɗuwa. Mu kuma 'yan Nijar, essence mu na ƙasa da mu sha shi, kware mu sha na Najeriya. Ka gane ko? Wanga cece ku ce da cicicikon bancin da suka kawo na wani an amshe mai misali daga hannun China, za a kai ma Faransa kenan. Ka gane ko? Kuma wai gari boda, wai 'yan Najeriya ka sai tunanin an cuta musu ne. A'a, ta wani fanni can ra'ayinsu, ƙasar su ce, sun iya gane kamar an cuta musu me, amma me ana son arzikin ƙasar su ya haɓaka. Nijeriya sun yi mu masana'antu, gazuwal diesel suke aiki da shi, masana'antu ki gare su barkatai da diesel ne ake aiki. Mu kuma Nijar, ina masana'antar da diesel kin mazan yin aiki? Babu. Shine 'yan Najeriya ke sha. Kuma da ɗan Najeriya, Katsina babu rijiyar mai, babu Kano, babu ita Maiduguri, babu ita abin ga Daura, babu ita. Kan ka ce ka je kudu ka ɗauko gazola ka shigo Nijar ka sai shi, ya maka alheri, kuma ya zo maka da sauƙi har sai ka samu riba. To muna son mutane su fahimta, wa'annan mutane shugabanni da su da turawan nan, mu san tunanin da za mu yi, da mu mabiya da malamai, mu san tunanin da za mu yi akan wanga mutane. Muna biyan bukatun turawa ne.
Na'am, to masha Allah, Malam Rabu, ban kaci hanzarin ka ba, ina son kai sallama da masu kallon saurare kala kasance na halin karamcin lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon sauraron mu, anan za mu karkata tabar wannan shiri insha Allah. Kun ji irin jawabin da Malam Rabu ya yi, da fatan kuma wannan sako da za mu tura shi kai gare su shugabannin mu ga kuma duka matasan mu na cikin gida Nijar da kuma ƙasashe daban-daban. A madadin abokan aiki na, ni Suleiman Asman nake ce muku assalama, mu futa lafiya, sai a mako na gaba.